Jiragen ta wucewa da ta sanya a tekun Gabas ta Tsakiya ba. Shugaba Donald Trump ya dage cewa matakin zai ci gaba da kasancewa har sai an cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Yana gargaɗin wataƙila Amurka ba za ta amince da sake tsagaita wutar da wato da tsawaita tsagaita wutar da ke ci gaba ba idan har ta ƙare ranar Laraba.
Tehran has also denied Mr. Trump's claim that it would work with the US.
Wakilin BBC ya ce haka nan Tehran ta musanta kalaman shugaba Trump din na cewa za ta yi aiki da Amurka domin gano sinadarinta na uranium da kuma aika shi zuwa Amurka, inda wani mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ya ce ba a ma taɓa kawo wannan batu a tattaunawar da ake yi ba. Shugaban Lebanon ya bayyana cewa ƙasarsa na shiga wani sabon muhimmin mataki domin mayar da tsagaita wuta ta wucin gadi tsakaninta da Isra'ila ta dindindin. A jawabin da ya gabatar ta talabijin kwana guda bayan tsagaita wutar ta fara aiki, Joseph Aoun ya ce Lebanon ba za ta sake zama saniya da akalar kowa ba.
هدفنا واضح ومعلن: وقف العدوان الإسرائيلي.
Ya ce burinmu a bayyane yake: kawo ƙarshen mamayar Isra'ila da kuma janyewarta daga yankunanmu da bawa mutane damar komawa gidajensu don zaunawa lafiya kamar kowa. Ya kuma yi alƙawarin cewa rundunar sojin Lebanon za ta karɓi iko da yankunan kudancin ƙasar da zarar Isra'ila ta janye dakarunta. Tun da farko shugaba Donald Trump ya ce ya haramta wa Isra'ilar sake kai hari Lebanon. Sai dai bayanai na cewa tun daga lokacin zuwa yanzu an kashe mu bayan watannin da aka shafe ana takaddama tsakaninsa da ma'aikatar tsaron ƙasar Pentagon. Fadar White House ta ce an tattauna da Dario Amodei, shugaban kamfanin, akan damar yin haɗin gwiwa tare da tabbatar da tsaro. A farkon wannan shekara ne shugaba Trump ya umarci hukumomin gwamnati su daina amfani da kayayyakin kamfanin fasahar bayan da kamfanin ya dage kan sanya matakan kariya domin hana amfani da na'urorinsa wajen sanya ido kan jama'a a cikin ƙasar da kuma samar da makaman da za a iya juyawa a yi amfani da su ta hanyoyin da bai amince da su ba. Sai dai wata sabuwar fasaha da kamfanin ya samar da ake kira Cloud Mythos ta samu karbuwa a duniya, inda ake kallonta a matsayin wata muhimmiyar hanya da za ta iya inganta tsaron duniya. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta sake sabunta sassaucin da ta yi wa ƙasashe na ba su damar sayan man fetur ɗin Rasha da aka sanya wa takunkumi na tsawon wata guda, kwanaki kaɗan bayan ta ce ba za ta yi hakan ba. Wannan izini ya shafi man da tuni yake kan jiragen ruwa a teku. Matakin na da nufin rage tasirin tangardar samar da mai da yaƙin da ake yi da Iran ya haifar. Sai dai matakin ya fuskanci suka daga ƙasashen Turai waɗanda ke son hana Rasha samun kuɗaɗen da za ta yi amfani da su wajen yaƙin da take yi da Ukraine. To shugaban Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky ya gargaɗi Belarus akan shiga yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha. A wani sako da ya wallafa a kafafen sada zumunta, Mr. Zelensky ya ce ana gina sabbin hanyoyi da wuraren girke manyan makamai a Belarus kusa da kan iyaka. Ya kuma shaidawa shugabannin Belarus ɗin cewa Kyiv za ta kare kanta daga duk wani hari. Belarus dai na ɗaya daga cikin manyan ƙawayen Rasha, kuma sojojin Rashar sun kai wasu cikin har-haren da suke kai wa Ukraine daga Belarus. Wani umarni da aka bayar ranar Juma'a na ɗibar 'yan Belarus domin shigar da su aikin soji ya janyo fargabar cewa wataƙila ƙasar na shirin bayar da taimako ga Rasha kai tsaye. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Jiya labaran duniyar, shugaban Amurka Donald Trump ya nanata cewa ƙasarsa wato za ta kwato sinadarin uranium ɗin da Iran ta inganta a wani ɓangare na yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin.
A nan kuma wani jirgin 'yan kasuwa ne da Iran ta kona yayin tsallaka mashigar nan ta Hormuz, inda aka kulle. Ko rashin sani ne ko kuma a'a bijirewa dokar Iran ne ya sa wannan jirgi aka tunzirar da shi da kuke gani haka. Iran ta gargaɗi masu jiragen cewa duk wanda ya yi yunƙurin tsallakewa, to dole ne sakamako zai biyo baya mummuna wanda ba haka aka so ba. Shi wannan jirgi da kuke gani na China, na India ne da ya yi yunƙurin tsallakawa, inda bai sha da bai ma tsallake ba ma.
Suka buge shi, inda hakan ya nuna cewa Iran ta garkame wannan mashiga ta Hormuz, tunda ta ce Amurka ta ƙi aminta mutunta yarjejeniya da tsagaita wuta da suka shiga tsakanin Isra'ila da Lebanon ɗin, inda suka ƙara da cewa lalle Amurka ta karya yarjejeniya, inda duk da haka suke cewa shugaba Donald Trump yana ta kumfan baki da cika baki akan wannan mashigar ta Hormuz, inda ta tabbatar da cewa wannan ba ka'idar Amurka ba ne ba kuma abin da Amurka ta shiga gadan-gadan ba ne ba. Wannan wani mataki ne na tsagaita wuta da aka cimma a Lebanon da Isra'ila, amma kuma hakan bai yiwu ba saboda sun karya alkawari. Wannan karya alkawarin kuma shine ya jawo wannan kulle wannan mashiga ta Hormuz har ilau, inda shugabannin na Iran suka jaddada cewa ba za su buɗe wannan mashiga ta Hormuz ba sai illa masha Allah. Inda wannan mashiga ta Hormuz yake da muhimmanci ga kasuwanci ta duniya. A duk da haka ita Iran ta jaddada cewa wannan mashiga tana nan a garkame, inda babu wani jirgi da ya isa ya tsallaka. Doda da hare-hare ko kuma bindiga ko kuma bama-bamai, ya ce dole ne duk wani jirgi da ya yi yunƙurin tsallakawa to zai fuskanci hari mummuna. Inda ba da ɓata lokaci ba wannan jirgi na India ya yi yunƙurin tsallakawa, da bai tsallake ba kenan ya sha lugudan wuta a yadda kuke gani. Da kuma ba mu san duk da dai Iran da India suna cikin BRICS, amma kuma a wannan yaƙin da suke gwabzawa India tana ƙarƙashin, tana goyon bayan Isra'ila da Amurka, inda ka ga a nan ma gari ya rabu ta inda ba za a ci gaba da mu'amala ba. In dai magana ake ta BRICS kuma to suna tare, inda kuma China da Rasha suna goyon bayan Iran, inda kuma suna goyon bayan mulkin Iran ɗin.